Baya tare da Tinubun? Kwankwaso dama tare yake da Tinubu. Atiku shi ma tare yake da Tinubu.
Talakawan Arewa su ne suke cewa ba su tare da Tinubu.
Tare suke wallahi. Yaudarar kawai mutane ake yi, kuma Ƙofa ya faɗi gaskiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, kwana biyu an ji ka shiru, an daina ganin ka, an kuma daina jin ji daga gare ka a siyasance. Me ke faruwa?
To ai dama idan aka yi zaɓe, aka tafi shari'a, aka yi duk abin da aka yi, sai kai shiru kuma a yi aiki. Mun bar shugaban ƙasa Tinubu yi aiki, ya karɓi ƙasa a yanayi na albashi ma ba za a iya ba, kuma abubuwa da yawa shine ake tsayawa mu ba da shawara mu ga yadda za a yi a taimaki al'umma. Kuma alhamdulillahi Tinubu yana aiki, duk masu hasada da suka suna ganin abubuwan da yake akwai. Kuma na faɗa cewar idan aka zo daga nan zuwa sabuwar shekara, nan da wata 6 ko 7, baka magama sanin waye ma zai tsaya a APC ba, waye zai fita, waye kuma zai shigo. To shi yasa muka tsaya tukuna mu ga su waye za su shigo, su waye za su fita. To daga nan sabuwar shekara mun ga abin da aka yi nasara na abin Tinubu, sai mu fito kuma sai a buɗe yaƙi 2027, kamar inda muke sa rayin Allah iya da Tinubu ya koma insha Allah. Inda za a yi mun adalci, lokacin da aka fara cire tallafin mai, ka ɗauko firata da muka fara da kai. Lokacin da kowa ma baya iya magana, muka fito muka yi magana, muka faɗi gaskiya, muka ce mun yarda an cire tallafin mai, ana cikin wani abu mara daɗi, mai da kalita 100 da wani abu ya koma 1,000 ko 900, an ji ba daɗi. Amma muka ce akwai maƙudan kuɗi da gwamnatocin jihohi suke samu da na ƙananan hukumomi, ya kamata su yi tallafi ga al'umma, su ajiye manyan ayyuka, a yi ƙanana wanda za a samu abubuwa a ƙasa, local government ta aiki. Har ma shugaban ƙasa Tinubu ya kai doka, aka ce an ba da 'yancin gashin kai na ƙananan hukumomi, aka ce a ba su kuɗin su kai tsaye. Amma dai kowa ya san me yake faruwa, ga inda gwamnoni suka je suka yi ta neman alfarma wajen shugaban ƙasa cewar a jira. To kaga wannan tsakanin 'yan Najeriya ne wayanda za su ga irin adalcin Bola Ahmed Tinubu na san a taimaka al'umma har ƙasa. Kuma wannan tallafin mai da aka cire ai yayi tasiri ƙwarai da gaske wajen samun kuɗi masu yawa. Amma illa iyaka Tinubu yayi nasa, yayi aikinsa a sama, ya ba gwamnoni. Ruwan gwamnoni ne su ji tsoron Allah su taimaka al'umma na ƙasa iji daɗi. Da yawa 'yan suna yi, ko namu ko na adawa, amma ba za ka abin bai kai inda ake da buƙata ba. Kuma shugaban ƙasa ya daɗa gaya musu da Allah a daɗa saukar da wannan arzikin har ƙasa al'umma su samu.
Amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, da yadda al'umma Arewa ke korafin suna cikin fatara da talauci da yunwa ɗin nan, ba kai da na sanin tallata Tinubu ba a mulkin nan nashi?
Na'am. Akwai aini na buko wanda da na sani zan yi ne, nake ɗan arewa, na san komai. Shekaran musamman da 60 aƙalla a ƙasar da samun yanci na demokaradiyya. Shugabannin ƙasar nan da ake da su, daga na soja zuwa na farar hula, a cikin kashi 100, kashi 80 duk 'yan arewa ne. Manya-manyan mukamai da aka bayar na ministoci, na masu ba da shawara, na mataimakan shugaban ƙasa, za ka ga gaba ɗaya dukkaninmu mutanen arewa ne. Shekara 60 duk wayannan abubuwan ba a yi maganar karasa arewa ba, sai yanzu ne za a ce an kasara ta. Kuma lokacin Obasanjo mu muka kawo shi muna PDP. Da ya zama shugaban ƙasa, wannan magana an yi ta, an ce shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya lalata arewa. Aka sake kawo Goodluck, shine na ƙarshe, saboda larura ta mutuwa lokacin Allah ya ɗauki ran 'Yar'Adua, Allah ya ji kansa. Nan ma aka zo aka ɗauko abubuwa masu yawa, aka riƙa cakuɗawa, aka riƙa cewa Boko Haram Tinubu ne ya kawo, Goodluck ne ya kawo ta. Babu abin da ba a faɗa ba. Kuma a wannan lokaci dukkanin waɗanda suke kula da harkokin tsaro da mataimakin shugaban ƙasa na Madisamba daga arewa, daga Kaduna. Alhaji, ka rabu da wannan magana, ba za a daina ba.
Amma misali
Ko ba za mu daina talla ba.
Misali, taɓarɓarewar rashin tsaro da ta'azzarar matsalar nan arewa ba ta kai ga yadda misali kai Asiwaju ba a wannan karan ka fita daga wannan abin da ake cewa Asiwaju two times ɗin nan haka, saboda 'yan arewa suna cikin matsalar tsaron nan.
To ai a sai ka ai ko ba Ko ba komai dole ka yaba wa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan harkar tsaro. Ni ai bana magana akan tsaro. A baya ai muna tare da Goodluck Ebele Jonathan, muna PDP. Aka yi mana wannan sharrin sun lami da ma na gan shi na irin wannan bayanin. Aka riƙa nuna cewar mu ne makiya arewa, Mu ne ba ma son arewa, Goodluck ya lalata ƙasa, ya kawo tsaro, ya yi waye. Aka kawo Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa. Kuma ga abin da ya faru, har ya gama abin bai tabbata ya ƙare ɗin ba. Aka yi ta propaganda, aka riƙa ɗaukan kama kamar kai ba musulmi ba ne dan kana yin Goodluck Ebele Jonathan. Aka zo aka ce man fetur ya yi tsada, za a cire subsidy. Duk wayannan abubuwan muna PDP an yi wayannan abubuwan. Amma a ƙarshe Allah ya ba Buhari. Me ya faru? Duk abin da kake tunani, lokacin Goodluck ɗin nawa ne man a sannan muna PDP? Ɗari da wani abu ko da 40. Sannan dala nawa ce? 160. Da lokacin da aka zo na masu adalcin a lokacin muna PDP, nawa ta koma dalar, nawa man fetur ɗin ya koma har ƙarshe? Alhaji, ka daina yaudarar kanka. Mu a nutsa muke, kuma ina kishin arewa, ɗan arewa ne ni. Kuma Tinubun nan sanda yawa mulki na ɗan arewa a matsayin mai bayi shawara akan harkar tsaro, Nuhu Ribadu, ya kirawo duk gwamnonin nan, hada na Kano, hada na wannan na Dauda Lawan na Zamfara, inda abin ita azara, suka tafi har Amerika ana neman matsalar inda za a zo a haɗa kai, a manta ajiye siyasa gefe, a yi magana tsaro gaba ɗaya arewa. Aka je Amerika, 'yan arewan ne suka riƙa suka, suna cewa ai so ake a ɗebo sojojin Amerika a girke a Najeriya don a lalata arewa, Amerika za ta shigo. Aka yi ta suka, muka zo muka riƙa karewa a wannan lokaci, muna cewa ba haka.
Kana magana arewa, Honorable Musa Ilyasu
To me kake so a ce na?
Kana magana arewacin Najeriya, kamar a baya-bayan nan 'yan siyasa daban-daban suna nuna cewa manyan 'yan siyasa na arewa, jagororin siyasa na adawa ɓangarori daban-daban sun kasa haɗa kansu wuri guda. Me zai sa kai da kake cikin jam'iyyar Tinubu, tunda kana cewa kai ma kana son cigaban arewa, ko haɗu da su gaba ɗaya ka ba su shawara, manya-manyan ku a siyasance da duk na adawan ma, a zo a haɗi domin a ga yadda za a yi a ceto arewacin Najeriya, tunda jama'a ba su jin daɗi?
To ai duk wanda yake arewan, waɗanda suke 'yan uwanmu 'yan siyasa, ba manyan mutane ba. Ai ni ba na zagin su. To ai ni kaga magana arewa sai in godewa Allah. Ko jiya na ganka kun yi fira da Ƙofa, ya faɗa ko mai magana ne da yawun Kwankwaso. Ni zan ce I am vindicated. Allah ne yake tare da ni. A NNPP yake, ya ba NNPP da Kwankwasiya gudunmowa, tare yake da mu, fita koma ici zaɓe a can. Kuma yana ɗaya daga cikin wanda yake tare da Bola Ahmed Tinubu, da sanin sai tafi NNPP, iciyo zaɓe, ya ba da gudunmowa. Ina zargi, ba ma zargi ba, na tabbatar ina ɗaya daga cikin wanda suka yi ƙoƙari a wajen kotunmu cewar a ƙwace mana ma kujera. Duk mun sani a bawa NNPP. Ya yi wannan abun, amma ga shi jiya da bakinsa ina faɗa ina cewar babu wanda zai ci zaɓe sai Tinubu. Kuma abin sha'awa shine fa mai magana da yawun Kwankwaso ya nuna wa duniya cewar Kwankwaso yaudaran mutane ike, yaudara arewa ike, kuma ɗan arewa ne. To ya za ka da irin wannan?
Honorable Ƙofa bai faɗi haka ba, bai bayyana, bai faɗi sunan
Ni fa Bahaushe, da Allah, da Allah, ni fa Bahaushe ne. Mutumin da ya ce a shekarunsa zai iya tsayawa, zai iya fita daga jam'iyyarsa ya koma kowace irin jam'iyya, ko mai magana da kuma ya faɗa ice Tinubu zai ci zaɓe, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ai ya nuna wa mutanen arewa cewar mayaudara ne, kuma ya faɗi yaudara, including mai gidan da yake ciki, Kwankwaso. Kaga za ta yaudaran mutane.
Idan yanzu aka zarge ka da ƙoƙarin hasala husuma tsakanin, misali tsakanin su, kamar an maka adalci.
To yanzu tsakani da Allah, mai magana da yawun Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa na NNPP, na ce da gangan ike ba da gaske ike ba, ya fito kafar yaɗa labarai ta duniya ya ce ba mai kada Tinubu, ya ce duk yaudara ake yi, shi in ya ga dama ma a shekarunsa zai iya fita. Sai na zo na yi fassara, sai ya faɗi sunan Kwankwaso. A zan godiya
Amma ya magana cewa wannan ra'ayin ƙashin kansa ne, ya iya Ra'ayin mai gidansa Kwankwaso ba.
Malam Ƙofa ya ga gaskiya. Dutsen Kura, Ƙofa ya ga gaskiya, ya ga yaudara, ya yi taimako, ya ga duk ƙarya ake, yana son ci gaban arewa, ya ga Tinubu da gaske ike, zai taimaki arewa da Najeriya baki ɗaya. Muna tare da shi a wannan ɓangaren, a ɓangaren Bola Ahmed Tinubu. Muna jiransa in Allah ya shigo jam'iyyar mu, alhamdulillahi. In bai shigo ba, mi maganar takarar shugaban ƙasa muna tare. In ko ba jam'iyyar mu yake ba, Mu ma za mu tsaya ɗan takara a jam'iyyar mu kuma a buga. Kaga wannan wani abu ne daban.
Amma shi abin da yake cewa shine Tinubu zai ci zaɓe ne saboda manyan 'yan siyasa na Arewa ba su haɗa kawunan su ba, wai domin shi yana cikin jam'iyyar Tinubu ba, bai shiga APC ba, ya ce shi yana cikin NNPP har yanzu.
To ba gaskiya ya gani faɗa ba, ni ba irin da nake faɗa ba, mu haɗa kai. Mun ƙi yadda mu haɗa kanmu, muna yaƙi da junanmu, muna rigima da junanmu, kowa sai ya taɗa kowa. Kuma daga inda aka ce wani ɗan kudu ya zo ya haɗa kai, kaga Yarabawa suna faɗa. Wasu ban ba mataimakin shugaban ƙasa i ba, wai kawo shi? Tinubu. Kuma ya zo ya tsaya takara da shi, ka da shi. Kaji suna magana, ina Fashola? In ka tafi duk gwamnonin nan na arewa, ina ake faɗa? A na kudu da wanne gwamna kaji ana rigima, ko da wani shugaban jam'iyya kaji ana rigima fitacciya? Sun haɗa kansu, sun yarda da junansu. A Inyamurai ina kaji suna rigima? Wanne gwamna da tsohon gwamna kaji ana faɗa? Amma mu a arewa duk inda ka je faɗa ake yi. Idan gwamna ya tsaye da kai takara ka ci, daga ran da aka ce ka ci kuma sai ya ce sai ya juya ka, sai ya yi abin da kake, bayan ya yi ya gama. Ko ina rigima. In ka tafi jihohin nan gaba ɗaya duk na arewa rigima ake. Na Zamfara rigima, Zamfara in ka duba dama na PDP ne. Nan a jihar Kano rigima ake ta cikin gida. A baki ana tare, amma an koma cikin gida ka san da matsala. Idan ka tafi Katsina, nan ne za mu ce mun ga an haɗe da Masari da dukkanin wani mai ruwa da tsaki, su wannan sai ka yaba musu. In ka taho nan kusa da mu Jigawa, nan ma ko bata fito ba akwai rigima. Alhaji, ko ina kuma ka riƙa magana wai arewa a dunkule a dunkule.
To amma misali Yanzu Musa Ilyasu Kwankwaso, a matsayinka na ɗan siyasa da kuma kake tare da jigajigan siyasa ɗan nan, musamman a jam'iyyar ku ta APC, idan har manyan arewa ɗin a siyasance suka haɗa kawunan su, zaka iya ajiye hulan nan ta Asiwaju two times ka dawo a goyi bayan misali kamar Atiku ko Kwankwaso, domin a samu dai arewacin Najeriya ya samu mulkin nan, 'yan arewa su fita daga kangin da suke ciki?
Waye baya tare da Tinubu? Kwankwaso dama tare yake da Tinubu.
Talakawan arewa su ne suke cewa ba su tare da Tinubu.
Tare suke wallahi. Yaudarar kawai mutane ake yi, kuma Ƙofa ya faɗi gaskiya. Ka bari idan Tinubu ya gama sai mu zo mu gyaran. Sannan mulkin ya dawo arewa, sai su dunkule a gawa za a ɗauko 2031 idan muna raye. Sai a ga Kwankwaso ne zai yi ko Atiku ko kuma wani ne zai fito matashi. Kaga wannan lokacin tunda su ma girma ya jin musu. Atiku a wannan lokaci yana da shekara wajen kusan 80, Kwankwaso ina da 70 da wani abu. To in an ga dama wata za a iya ɗauko wani matashi bayan Tinubun ya gama, a gaya za a yi. Wannan shine abin da yake akwai.
Yanzu a ƙarshe me kake ganin zai faru a siyasancen nan da irin abubuwan nan da suke faruwa a baya-bayan nan?
Zan sake maimaitawa cewar har yanzu akwai wanda za su fita daga APC, akwai kuma wanda za su fita daga sauran jam'iyyu. Dama coalition babu ita, ADC babu ita. Saboda haka idan an gama mun ga suwaye suka tsaya suke tare da mu a jam'iyyar mu ta APC da Bola Ahmed Tinubu sabuwar shekara, to daga nan za mu fito, zan gaya maka cewar ga lokacin ma da in Allah ya kai mu kawai Tinubu an gama ya ci zaɓensa. Daga inda al'amura suke tafiya a yanzu, mu mun tabbatar cewar 12 rana kawai an riga an gama magana, 2027 Tinubu ne kawai a shugaban ƙasar Najeriya da ikon Allah.